Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin Babban Masarauta. Yau dai abun da muke iya kawo maku abun nan ne da Hausawa kan ce, sun ƙi kuma Allah ya so, wato zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana mazuru ana shaho sai ya yi. Wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sami nasarar karɓar mulki ko kuma samun nasarar kujerar shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, wato inda tsohon shugaban jam'iyyar wato Abdullahi Adamu, wanda shine tsohon gwamnan jihar Nasarawa, ya yi murabis kuma a dankawa Dr. Umar Ganduje a matsayin shine ango na shugaban jam'iyyar ta APC. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta tabbatar da zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. Kuma an zaɓi Ganduje ne a lokacin taron kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da ta gudanar karo na 12 da aka gudanar a hotel ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja, babban birnin ƙasan na Abuja. Kuma shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na cikin manyan manyan ƙusoshin jam'iyyar da suka halarci taron kwamitin zartarwar na APC na ranar Alhamis ɗinnan da kuke gani. Ranar 17 ga watan Yuli ne tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa wato Sanata Abdullahi Adamu da babban sakataren APC Sanata Iyiola Omisore suka sanar da aje mukamansu. Daga bisani kuma jam'iyyar ta sanar da naɗin Sanata Abubakar Kyari, wanda shine mataimakin shugaban na APC shiyar arewacin ƙasar, a matsayin shugaban jam'iyyar na riƙo da aka bashi. A ranar 27 ga watan Yuli ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya sunan mutanen da ya aika majalisar dattawar ƙasan don tantance su a matsayin ministocin gwamnatinsa. Mun shawarci Ganduje kada ya amsa gayyata kan bidiyon Dala APC wato ranar 6 ga watan Yuli shekara ta 2023. Ba maganar sulhu tsakanin Ganduje da Kwankwaso. 9 ga watan Janairu wannan ya gudana. Jigajigan APC na Kano sun yi wa Ganduje bara'a 13 ga watan Oktoba na 2021. Tun bayan saukar Abdullahi Adamu ne ake ta raɗe-raɗin cewa Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan na jihar Kano, zai iya maye gurbinsa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar ta APC. Gabanin hakan dai ana ta cece kuce kan ko sun kan tsohon gwamnan na Kano, wato ɗaya daga cikin manyan nan na hannun daman shugaba Tinubu, yana cikin waɗanda za a naɗa muƙamin minista, musamman saboda rawar da ya taka tun farkon samun nasarar da shugaban ƙasar ya yi a zaɓen 2023. Shugabar ƙasan ya sanya sunayen wasu a cikin tsoffin gwamnonin APC a matsayin waɗanda zai bawa muƙaman minista a gwamnatinsa. Wane ne Abdullahi Umar Ganduje? Wato Abdullahi Umar Ganduje an haife shi ne a an haifi Umar Abdullahi Ganduje a shekara ta 1900 1490, wato shine shekara ta 1944 kenan. Ya fara karatun Ƙur'ani da Islamiyya a ƙauyensu, inda ya samu ilimin addini. Ya shiga firamare da ta Dawakin Tofa daga shekara ta 1956 zuwa shekara ta 1963.
Ganduje ya fara karanta karatun sakandare a Birnin Kudu a shekara ta 1964, inda ya kammala a shekara ta 1968, inda ya shiga makarantar horar da malamai da ke jihar Kano tsakanin shekara ta 1969 zuwa shekara na 1972. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya samu digirinsa na farko a fannin ilimin malanta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke cikin garin Zaria cikin jihar Kaduna a shekara ta 1975. A inda a shekara ta 1979 ne kuma ya kammala digirinsa na biyu a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, sannan ya sake komawa Jami'ar Ahmadu Bello daga shekara ta 1984 zuwa shekara ta 1985 don karanta fannin gudanar da harkokin gwamnati. A inda ya samu a shekara ta 1993.